Kun taɓa ganin mai cikin da take ta complain cewa kanta yana mata matsanancin ciwo, tana ji kanta kamar zai rabu gida biyu? Ko kuma mai ciki ta zo tana complain cewa ba ta gani da kyau, ganin ta ya fara mata dishi-dishi? Ko kuma kun taɓa ganin mai cikin da ana zaune ƙalau haka kawai ta fara jijjiga, tana fisge-fisge kamar mai cutar farfaɗiya? Wani lokaci ma za a ce ai aljanu ne suka kama ta. To ba aljanu ba ne. A cikin bidiyon nan zan mana bayanin abubuwan da suke sa hakan ya faru da masu ciki da kuma abubuwan da masu cikin za su yi waɗanda za su taimaka su kare kansu daga samun irin wannan matsala. Akwai wani ciwo da ake kira pre-eclampsia, and shi wannan ciwo yana ɗaya daga cikin cutukan da suke contributing to yawan matan da suke mutuwa lokacin haihuwa. To kun ga kenan abu ne mai matuƙar muhimmanci mu yi magana kan shi, sa'annan mu kawo hanyoyin da za a bi domin a kare kai daga kamuwa da irin wannan ciwon. Za a ce mace mai ciki ne tana da pre-eclampsia idan aka samu cikinta ya haura sati 20. And a wannan lokacin idan aka samu jininta ya hau, na saman ya kai 140 zuwa sama, na ƙasa kuma ya kai 90 zuwa sama. Sa'annan kuma idan aka samu wani abu da ake kira proteinuria, wato a samu protein a cikin fitsarinta. To idan hakan ya faru shine za a ce mace mai ciki ta kamu da matsalan pre-eclampsia. To amma bayan wannan akwai wasu alamomi da masu ciki za su iya samu da za su iya nuna musu cewa akwai yiwuwar sun kamu da matsalan pre-eclampsia. Tunda waɗannan abubuwan da na gaya muku yanzu abubuwa ne da sai an auna za a iya sani. And macen da take da ciki take zaune a gida ba za ta iya auna fitsarinta ko kuma ta auna jininta ba. To akwai alamomin da mace za ta iya ji a jikinta za su iya nuna cewa akwai yiwuwar ta kamu da wannan matsalar na pre-eclampsia. To amma kafin na gaya muku alamomin, ku yi ƙoƙari ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina domin ku ci gaba da samun bidiyo kana a duk lokacin da na ɗora su. Sa'annan kuma ku yi sharing bidiyon nan ma sauran 'yan uwa mata su ma su gani, su ji, su amfana. To daga cikin alamomin da mace za ta iya samu idan ta kamu da matsalar pre-eclampsia akwai matsanancin ciwon kai. Akwai matsalar gani, za ta ganin ta yana mata dishi-dishi, ba ta gani da kyau. Akwai tashin zuciya, akwai yin amai, akwai ciwo a saman ciki, akwai kumburin fuska da kuma kumburin ƙafafuwa. Yanzu za mu magana kan abubuwan da za su iya ƙara ma mace yiwuwar kamuwa da wannan matsalar na pre-eclampsia. Abu na farko akwai cikin farko. Idan aka samu wannan cikin da kike ɗauke da shi shine cikin ki na farko, akwai yiwuwar za ki iya kamuwa da matsalar pre-eclampsia. Abu na biyu akwai multiple pregnancies. Idan aka samu kina ɗauke da cikin tawaye ko 'yan uku ko fiye da haka, shi ma zai ƙara miki yiwuwar kamuwa da matsalar pre-eclampsia. Akwai obesity, wato idan aka samu mace tana da jiki sosai. Akwai pre-existing conditions kamar su hypertension, kamar su diabetes, kamar su kidney disease. Idan aka samu already mace tana da waɗannan matsalolin, in ta samu ciki akwai yiwuwar ta kamu da matsalar pre-eclampsia. Sannan abu na gaba akwai family history. Idan aka samu a danginku, matan danginku suna samun matsalar pre-eclampsia, ke ma akwai yiwuwar za ki iya samun matsalar pre-eclampsia. To abin da hakan yake nufi shine idan kin faɗa a cikin ɗaya daga cikin waɗannan categories ɗin da muka lissafa na matan da suke da high risk na samun pre-eclampsia, sai ki ƙoƙari ki tabbatar da cewa kina zuwa asibiti yanda ya dace, ana duba ki yanda ya dace. To tun ɗazu za ku ji ina ta cewa pre-eclampsia, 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 amma ban ce eclampsia ba. And da yawan ku za ku ce ai muna ji ana cewa eclampsia ya kama mace, ba pre-eclampsia kaɗai ba.
To abin da ke faruwa shine idan mace na da pre-eclampsia, already na muku bayanin me pre-eclampsia, sai ta zo ta yi jijjiga, ta yi fisge-fisge, ta samu convulsive seizures, ko kuma ta shiga coma, wato ta fita hayyacinta, bata san inda take ba, ta yi sharkaf, shine za a ce ta kamu da eclampsia. And wani abu mai matuƙar muhimmanci da nake so ku sani shine ita pre-eclampsia da eclampsia za su iya kama mace ko da bayan ta haihu.
The moment mace tana da pre-eclampsia ta yi wannan jijjiga, shi kenan ya graduating ya koma eclampsia. Ina fata kun gane wannan bayani. Yanzu za mu magana kan abin da na san kun daɗe kuna jira, wato bayani kan yadda za ku kare kanku daga kamuwa da pre-eclampsia. To a sauƙaƙe, abin da kowace mace mai ciki ya kamata ta yi domin ta kare kanta daga pre-eclampsia da eclampsia shine ta dinga zuwa asibiti awo. Ta dinga zuwa asibiti ana duba ta. Duk lokacin da kika ji fim wani abu ba daidai ba, tattara kanki ki je asibiti. Duk lokacin da kika je awo aka ce miki rana kaza ki dawo, ki yi ƙoƙari ki koma wannan rana abin da aka ce ki yi ki. Saboda already na gaya muku cewa akwai alamomin da zaki iya ji a jikinki da za su iya nuna miki akwai yiwuwar kin kamu da pre-eclampsia. Amma in kika je asibiti akwai gwaje-gwajen da za a yi domin a tabbatar. Waɗannan alamomin da zaki iya ji ba lallai bane wannan pre-eclampsia ɗin ne kaɗai zai sa miki su, akwai other cutukan da za su iya sa miki su. So kun ga zuwa asibiti yana da matuƙar muhimmanci. A dinga zuwa awo. In kika je awo aka ce miki ki dawo, ki yi ƙoƙari koma. Ko da ku kin je yau aka ce gobe ki dawo, ki koma gobe ɗin. Saboda me? Saboda ki kula da lafiyanki da lafiyan bebin da kike ɗauke da shi. Saboda ita wannan pre-eclampsia da in ya kama mutum yana da matuƙar haɗari. Zai iya sa a samu organ damage a jikin mace, zai iya sa a samu placental abruption, wato placenta.
Wannan abin da yake feeding jariri a cikin cikin maman shi, wanda bayan an haifi jariri shi ma yake fitowa, ya yi detaching daga jikin mahaifa lokacin fitan shi bai ba. Kun ga ai normally sai an haihu ne sai shi ma ya cire sai ya fito. To tun baby yana ciki sai ya fara cirewa. Duk wannan ciwon zai iya sa hakan ya faru. Zai iya sa mace ta haihu lokacin haihuwanta bai ba. Zai iya sa baby yana cikin ciki amma baby ya daina girma kwata-kwata, abin da ake kira fetal growth restriction. A nan kuma abu mafi girma mafi haɗari shine zai iya sa maman da bebin su rasa ransu. So kun ga abu ne da yake buƙatar a kula sosai. So shi yasa ke da matuƙar muhimmanci ku dinga zuwa asibiti ana duba ku domin a dinga yin abubuwan da suka dace lokacin da ya dace. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ko kuma kun koyi wani abu, ko da abu ɗaya ne daga cikin bidiyon nan, ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina domin ku ci gaba da samun videos ɗina. Sa'annan kuma ku yi sharing bidiyon nan ma duk wani wanda kuke tunanin ya kamata a ce ya ji wannan information ɗin domin su ma su gani su ji kuma su amfana. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na na gaba. Allah sa mu dace.